Shi na abin da ya zo a kan ranar lahira, wa fi ayati sifati, da ayoyi da suke zance akan sifofi. Faqad wafaqahum ba'd mutaakhiril ash'ariyya, wasu daga cikin na baya baya ash'arawa sun bi su, alama ja'a fi ba'd sifati, a bisa abin da ya zo cikin wasu sifofi, wa ba'duhum fi ba'd ma ja'a fil yawmil akhir, wasu kuma daga cikin su a cikin wani shashi na abin da ya zo akan ranar lahira, wa akharuna min asnafil umma, da wasu dai na daban daga cikin kalolin al'umma, wa in kana taglibu alaihim sunna, ko da kau sunna tahirin jayi a kansu.
Kenan kaga akwai a'imma waɗanda sunna tahirin jayi gare su, amma sun ɗan yi zalal.
Na'am.
Sun ɗan samu darjewa wajen wannan tawilanci tawilance. Misali kaga kaman Imamu abin nan ne Ibn Hajar Asqalani, an ɗan same shi da wasu 'yan tawilance tawilance wani wuri, da kamar su Imamu Ibn Nawawi da sauran ire suna.
Fakad ya ta'awwaluna aidan mawadi'a, za su ɗan iya yin tawili a wasu wajaje, yakunu ta'awiluhum min tahrifil kalimi an mawadi'i, kuma tawilin su ya kasance daga cikin canza maganganu daga yanda Allah ta'ala, wurin da Allah ya ɗora su. To kenan alhamdulillah, karatu na gaba insha Allah ta'ala sai mu zo mu tashi alfarqu baina ta'wili wa tafsir.
Sai dai ba da yawa. Malam, ko a gidar.
Bambanci tsakanin tawili da tafsiri a ida shi sai a tashi
sabon ne kare.
Eh, daga nan ne zuwa. Na'am. Bari mu karanta shi kenan. Wa qad zakara az-Zahabi furuqan bayna at-tafsiri wa at-ta'wil. Imam Zahabi ya ambata bambance-bambance tsakanin tafsiri da tawili. Hiya, ya ce su ne. Qala Abu Ubaida wa ta'ifatun ma'ahu, ya ce Abu Ubaida da wasu jama'a tare da shi sun ce at-tafsiru wa at-ta'wilu bi ma'ana wahidin, da tafsiri da ta'wili ma'anan su ɗaya, fa huma mutaradifan, kenan kalmomi ne wanda suke goyon bayan juna a wajen ma'ana. Wa hadha huwa ash-sha'i'u 'inda al-mutaqaddimin min ulama at-tafsir.
Yawwa.
Wannan shine abin da ya watsu a wajen malaman da suka gabata cikin malaman tafsiri. Qala ar-Raghib at-tafsiru a'ammu min at-ta'wil. Raghib ya ce tafsiri yahi faɗi akan kalmar ta'wil, wa aktharu ma yusta'malu at-tafsir fil alfaz wa at-ta'wil fil ma'ani. Yace kuma mahi yawa ana amfani da kalmar tafsiri ne akan abin da ya shahi lafuzza, shi kuma kalmar ta'wil akan ma'anoni.
Shi kenan tafsiri ya gamiya.
Qala al-Maturidi, Maturidi ya ce at-tafsiru, abin da ke tafsiri, alqat'u ala anna al-murada min al-lafzi hadha, shine yankewa game da cewa abin da ake nihi da lafazi wannan ne. Wa ta'wili, shi kuma ta'wili, tarjihu ahad al-muhtamalat bidun al-qat', rinjayar da ɗaya daga cikin abubuwan da akan ɗauka amma ba tare da yankewa ba. A ce ana ɗauka ko kaza ne ko a ɗauka kaza ne, to rinjayar da wannan.
Kalma mai ɗaukar ma'anoni da yawa.
To sai mutum ya rinjayar da wata daga cikin ma'anoni.
Amma fa ba tare da ya yanke ba, tunda ba kalma guda ba, babu guda take ɗauka ba.
To ya ce shine Maturidi ya ce wannan shine tawili. Qala Thalabi, Thalabi ya ce at-tafsiru bayanu wad'i al-lafzi imma haqiqatan aw majazan. Tafsiri shine bayanin yanda aka ɗora lafazi na larabci, ko dai an ɗora shi akan haƙiƙa ko akan majazi, wannan tafsiri kenan. Wata awilu tafsir batinin lafz, ya ce shi kuma tawili shine wato tafsirin baɗinin lafazi. At-tafsir ma ta'allaqu bir riwaya wa ta'wil ma ta'allaqu bid diraya. Na biyar, wasu suka ce abin da ke tafsiri shine abin da yake da alaka da riwaya wanda za a rawaito daga magabata, tabi'ai ko sahabbai ko daga annabi, tafsiri kenan. Wa ta'wili, shi kuma tawili, ma ya ta'allaqu bid diraya, abin da kawai mutum zai yi amfani da tsantsar fahimtar shi ce.
Ya yi ƙoƙari ya ce ya gano kaza.
Ya gano kaza, ya kaza ne. Na shidda, wasu ka ce at-tafsiru huwa bayanul ma'ani allati tustafadu min wad'il ibara. Tafsiri shine bayanin ma'anoni waɗanda ake samo su daga yanda aka ɗora zance. Wat-ta'wilu huwa bayanul ma'ani allati tustafadu bi tariqil ishara. Shi kuma tawili shine bayanin ma'anoni waɗanda ake samowa ta hanyar nune, sai zama kawai ayat ce ta yi nuni akan kaza, amma ba magana ta bace kai tsaye take. Wan nisba baina hadhihi al-aqwal al-arba'a al-akhira, Dangantaka tsakanin waɗannan maganganun guda huɗu na ƙarshe hiya tabayun, shine wato nisanta da kuma shan bamban kenan, da haka sun saba waɗannan maganganun guda uku. To wannan shine bayani bisa kan abin da ya shahi ta'awil da tafsir.
Na'am.
Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, karatu na gaba sai mu tashi akan al-irja'u.
Sai a tashi Eh, kenan in babu ya ƙare.
Na'am.
Allah kai mana gamdakatar da abin da kake so kake yarda da shi.
Amin.
Allah ka karɓa ayyukanmu. Allah ka tsare mu da yin asara.
Amin.
Allah abin da mana saura na rayuwa, Allah kai mashi albarka. Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan aƙida ingantacciya wadda aka samo ta daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa da kuma ɗaliban sahabbansa, wato aƙidar da musulman harko na gari suke a kai. Allah ka ƙara ganar da mu ita, ka tabbatar da mu ita. Allah ka tsare mu daga ɓata da shirka da bid'a da dukkanin abin da zai iya kai mutum ga hallaka. Allah ka kare mu. Na'am.
Na'am, mai tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina wuninku?
Muna muka kai ma ina wuni.
Malam, Allah biya maku bukatunku na alkhairi.
Tare da kai kai ma, ko mace ce tare da ke ke ma.
Allah ya ƙara maku ƙoƙari da yi don Allah.
Amin. Amin, amin, amin.
Don Allah ina baran addu'a, ina baran addu'a in na hardace abu da na diba babu. Allah ya sa da na hardace ya zauna har abada.
Muna roƙon addu'a ga wannan mai tambaya ko wannan mai tambaya. Allah arzita ta da ilimi mai amfani. Allah ba ta ikon hardace ilimi mai amfani.
Amin.
Wato kuma muna baki shawara ko kana ko baka shawara, ka yawaita karanta rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, ina hukuncin mai yin sadaka da kuɗin kalanda, ko akwai lada?
To mai yin sadaka da kuɗin kalanda ko mai zuwa Makka da kuɗin kalanda ko da kuɗin moɗi, duka maganan tana zama iri ɗaya. Ko mai yin layya da kuɗin moɗi. To abinda malamai suka ce, wasu malamai suka ce babu lada. Domin akwai hadisi da ya ce inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Lalle Allah madaukin sarki, inna Allah ta'ala tayyiban ko Allah tsarkakakken sarki ne, kuma ba ya karɓa sai abu mai tsarki. Don haka wasu ganin cewa babu lada ga duk abin da aka yi da dukiyar da ba ta halaka ba suna dogaro da hadisi gashi karara. Lalle Allah tsarkakakken sarki ne, ba ya karɓa sai tsarkakakke. Wasu malamai kuma suka ce a'a, za a karɓa aikin da aka yi, kamar wanda ya je haji da dukiyar moɗi ko da dukiyar kalanda, ko da wanda ya yi layya da dukiyar kalanda ko da dukiyar moɗi. Suka ce za a karɓan mushi a bashi lada ta aikin shi, kuma a bashi zunubi ne na moɗin shi da zunubin shi na kalanda ta. To kun ji malamai sun yi magana biyu, akwai masu ganin kwata-kwata ba za a karɓa ba, akwai wanda ke ganin za a karɓa amma a bashi zunubi ne daban, a bashi lada ta daban. To da haka mutum ya nisanci kalandar da moɗin sai ya tsira daga saɓanin malamai. Yanzu sai ya zamanto in yayi aiki ne babu saɓanin a karɓa. Wato yana tabbacin yanzu ya bar moɗi ya bar kalanda, in yayi aiki ne sai a karɓa. Wasu malamai na ganin in haji ce ba za a ba shi lada ba, amma za a gafarta mai, sabida halarta arfa da yayi ya zanna cikin masu arfa ya wuni. To hadisi ya ce duk wanda ya wuni hilin arfa an gafarta mai, shi kuma ya wuni hilin arfa. To haka za a gafarta mai, amma lada ta hajji wadda ake samuwa ya rasa ta. To haka gwalgwadon abin da malamai suka yi bayani a taƙaice, idan mutum yana so ya tsire ga irin wannan a koma ana tuhumar ma aikin shi an karɓa ko ba za a karɓa ba, to ya daina zunubin, ya daina kalande, ya daina moɗin, ya daina kale kale ɗin, ya daina wannan moɗin nan mai dawaki ko wadda ake wato a ce wai nazari ake, sai a saki dawaki kuna tattara ma kahurawa kuɗi suna kwashewa, suna ɗan 'yan muku. Wannan hugudun na dawaki wadda ordinatar ne, kai ordinatar ne daga ƙasar Faransa suke gwado muku dawaki suna gudu.
Kowane wuni ɗaya aka ce za a tara akalla miliyan 50, ba wata ba, kowane wuni ɗaya. 'Yan moɗin Nijar za su tara miliyan 50, maƙiyanmu kafirawa, maguzawa masu jajayen kunnuwa su kwashe, sai su raba muku kamar ko miliyan 10 ko miliyan 3. Sai su ce cikin ku guda ya ci miliyan 3, guda ya ci miliyan 2, sai su kwashe miliyan 50 kowane wuni. Cikin ƙasashenmu masu talauci kuma kullum suna sake zare miliyan 50 kowane wuni. Ga zunubin moɗi, ga talauta ƙasa. Allah ka tsare mu. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, taron suna bid'a ne?
Kwarai kuwa, taron suna bid'a ne, ba in ji ne ba, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo. Yana nan cikin littafin shi na Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ba Dahir Yahaya bane yace taron suna bid'a ne. A'a, Shehu Usman Dan Fodiyo wanga na Sakkwato, wanda aka yi shi Maratta ƙauyen Galmi nan Nijar, ya koma Sakkwato ya rayu a can, ya rasu can. Babban shehun nan waliyi, babban malami Shehu Usman Dan Fodiyo. To shi ne ya ce taron suna bid'a ne. Ya ce ijtima'in nasu inda al'aqiqa bid'atun makaruha. Taron mutane ranar yanke rago na ranar bakwai, ya ce sabon addini ne abin kyama da aka kirkiro shi. Daka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya haihuwa haihuwa bakwai, bai taɓa taron suna ba. Sahabbai ba wanda ya taɓa taron suna. To da haka nan addini ana koyo shi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ke nuna ba a yi maɗa da aka aihe shi addu'a ko kusa. Ya mashi addu'a daban, taron suna daban. Da an yi maka haihuwa sai ka riƙa gaya ma musulmi, ka ce Allah ya arzita ni da ɗa mai suna wane, sai ce Allah ya maka albarka, Allah ya mishi albarka. Kuma sai ka ga wani shi ma ɗan uwanka ka gaya mai, shi ma sai ya ce Allah ya mishi albarka. Gwalgwadon ƙoƙarinka, gwalgwadon addu'o'in da za ka samuwa wajen ‘yan uwa musulmi. Kuma babu laihi ka ɗauki jinjirin ka kai ma wani babban malami da kake mazaton alheri ko masallaci, sai shi maka tahaniki ga yaron. Miye tahaniki? Shi ne maka shi kiran sallah ga kunnen dama, iqama ga kunnen hagu, sai ya ɗan tattauna dabino ya latana mashi ga baki, sai shi abin nan busa mashi ga kunne, ambace shi da suna ne, sai ya ce Allah ya mashi albarka. Kaga ya addu'a ce. To don haka nan kuma shi tahaniki ba ya da rana. Ana iya yi ranar da aka yi hidan, ana iya yi ɗaya ga haihuwa, uku ga haihuwa, da wato abin nan ne ba iyakance sai rana kaza ba, shi ke nuna maka ba taron suna ba ne. Don haka nan kana iya har tsawon kwanakin da ma suka hi sati, din ka ga musulmi ka ce Allah ya baka haihuwa, sai su yi ta maka addu'a tsawon lokacin da haka gaji ka bari. Da haka nan kenan wato ana maɗa addu'a, kai mahaihi kana mai addu'a ce Allah mashi albarka, uwa ta ce Allah mai albarka, duk musulmin da ka gayi ma ya ce Allah yi mashi albarka. Amma a taru ƙofar gida ranar bakwai, ɗan ƙira na hidin sunan bawan Allah wane a karanto kaza da kaza, to shi wannan tsarin shine Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce wato ba a san shi ba cikin musulunci. Wasu mutane ne suka ƙirƙiro shi suka kawo cikin musulunci. Kai wato abin da zai tabbatar maka da bid'a ne, shi aƙiƙa babi gare cikin littafai. Ko akwai babin abubuwan da ake ranar bakwai ga haihuwa cikin littafan hadisi, hadisai. Akwai babin abubuwan da ake ranar bakwai ga haihuwa, bakwai ran sati a cikin littafan fiqhu. To sai mutum ya ta ya karanta ya gani duka, tunda wato abin ma da ake saboda ma matsayi ne da girma ne babi ke gare cikin littafan musulunci. To yanzu mun ba da muna kalubalanta duk wani wanda ke da ja da Ɗan Fodiyo, ba mu ba. Ko? Shehu Ɗan Fodiyo ne ce bid'a ne, mun kuma muna tare da shi. Mun tabbata abin da ya gayi gaskiya ne. Da muka bincika annabin rahama bai taba taron suna ba, sahabbai ba taɓa yi ba. Da muka diba cikin littafai sai muka ga ranar bakwai ashe ma babi gare cikin littafai. Eh ko babul aqiqa, babul aqiqa, Babi da yake karantar da mu abubuwan da ake yi ranar 7 ga haihuwar jinjiri ɗan musulmi. To da ka karanta babin sarai tun daga harko har ƙarshe, ba za ka taɓa ganin inda aka ce musulmi su taru ba ana addu'a ana sunan bawan Allah wane, ba za ka gani ba. Da haka muna ƙalubalanta duk wanda yake ƙalubalanta Shehu Ɗan Fodiyo da nan zuwa sati na gaba shi gaya mamu a cikin wani littafi ne a babin wato abin da ake ranar 7 ga haihuwa aka ce a yi taro kamar irin wanda ake ana addu'a ana sunan bawan Allah wane. Idan musulmi ya gaza gwadi mamu, mun ba da sati, to duk wanda ke da tuhuma ko shakku ya ji tsoron Allah, ya tsaya ga sunna, ya yi addinin musulunci irin yadda annabin rahama ya zo da shi, kar ya zo da wani abu sabo. Ranar kiyama Allah ya tuhume shi, a tambaye shi wa ya sa shi ko. Na'am, to.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa, Dole ne sai ka je makabarta idan za ka yi ma babanka addu'a idan ya mutu?
Wa na'am. Kai, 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 rago kenan. Ka yi kwance, ba za ka yi babanka addu'a ba sai da ka je makabarta? Kai, in ka zama haka, ka zama rago. Za ka zama cikin irin waɗanda ma can can lahirai kowa duk sati daren Juma'a, wato 'yan gida ne na ta tura mai addu'a, ake tattara ladan addu'a a kai ma kowa. Shi baban wanda ke rago yana kuka yana ce ashe bai baro kowa ba duniya, ashe ɗiya ne da jikoki da ma da kowa suna can ba su mai addu'a, wai sai da suka je makabarta. Wannan jahilci ne. Da haka in dai kai ɗa ne, kai haihwahe cikakke mutumin ƙwarai, ya kamata duk wuni karkamance da babanka da ya rasu ko mahaifiyarka ta rasu. Aƙalla a samu kayi ma babanka addu'a sau 5 a wuni, tunda kana sallolin farilla guda biyar. To cikin sallolin nan na farilla, ko ka yi ma mahaifanka addu'a cikin sujada, ko ka yi masu addu'a bayan ka yi attahiyatu lillahi, ka yi salati ga ma'aiki ka hanka sallame. Cikin addu'o'in da za ka yi na alheri kullum ka sa uwayenka Allah shi musu gafara, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa suna aljanna. Bayan mun yi salati ga ma'aiki kafin mu sallame, sai mu karanta rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ita fa yi ma mahaihi ko mahaihiya addu'a, Allah ya koyar da yanda ma za a yi cikin Alkur'ani saboda girman abun. Sai da ma aka mi umarni ko wa qul, ka ce rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, ya Allah kai musu rahama kamar yadda suka yi mijin kaina ina dan ƙarami. To cikin bayan ka gama tayar salatu annabi nan kana iya yin ta, saboda Alkur'ani ce, wato ba za ka yi cikin sujada ba, ba a karanta cikin sujada, amma idan ka gama salati da tahiya ka ka sallame, sai ka yi ma iyayenka addu'a da wannan aya mai girma, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Kuma akwai ta can cikin suratul Nuh ce ƙarshe annabi rabbi gifirli wal walidayya ko rabbi gifirli wal walidayya wal man dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal ko. To yanzu kaga rabbi gifirli wal walidayya, Allah kai mini gafara ni da uwayena, Allah kai mini gafara ni da uwayena. Ka je ka san liman mai irin masu addu'an nan ta bayan sallah, sai ya sa koyi alam na shara da iza ja'a da wane ne da wane ne, sai ta ce ya rabbi gifirli wal walidayya. Liman yana ba kai da addu'a shi kadai da uwaye ne ko da amin. To shi ne da haka sai ka yi waɗannan addu'o'i kayan ka sallame. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum, barka ku da aiki malam, dan Allah ina bara addu'a Allah ya sa in haihu lafiya.
Allah ya sabkar da ita lahiya, ku ce amin. Allah ya sabkar da ita lahiya, ku ce amin. Eh, amma ba mu da tambayar shi ba. Idan ka je radda Allah ya sa ka je makabarta, shine za ka yi addu'a ta musulmi gaba ɗaya: assalamu alaikum ahli diyar qaumin minal mu'minina wal mu'minati wa inna insha Allah bikum lahiquna, nastaghfirullah lana wa lakum, nas'alullah lana al-afiya. Muna roƙon Allah shi mana, Allah ya daɗin tsira gare ku ya kuma abuta makabarta. Mu ma muna nan tahe za mu taho makabartar na a turbuɗe mu. Muna roƙon lahiya mu da ku gaba ɗaya. To idan ka je wajen kabarin na babanka, sai ka kalli wajen alƙibla, sai ka ɗaga hannuwa, sai ka roƙi Allah ya mashi gafara ko mamaka Allah ya mata gafara. Ka kai ziyara. Wasu malamai sun ce za ka yi fara da sallama.
Ya kai sallama wajen kabari, sai ka yi wato ka fara da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi ma iyaye addu'a. In ka je ziyara, addu'a za ka yi musu, Allah ya musu gafara. Kana gida sai ka yi ta musu addu'a, amma ba za ka aje addu'a ba wai sai da ka je makabarta. Wannan kuskure ne. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, ina roƙon addu'ar ku, akwai wata madam ma'abuciyar addini da sunna, ina fatan Allah ya bani ikon aurenta.
Na'am, Allah
Wani mai sauraron ku ne.
Allah arzita ka da aurenta, Allah sa auren nata alkhairi ne a gare ka da ita ma baki ɗaya. Allah ya ba ku iko, Allah ya sa albarka, yan uwa musulmi ku ce amin. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, da mi da mi ake karantawa a sallar gawa?
Na'am, abinda ake karanta ga sallar gawa shine idan aka yi kabbara Allahu Akbar ta shiga sallar gawa, na farko dai za ka yi niyya kafin ka yi kabbara, za ka yi wannan sallah domin ka samu lada wurin Ubangiji kaɗai, dan Allah za ka yi don ka samu lada. To sai ka ce Allahu Akbar. To da ka ce Allahu Akbar, to daga nan za ka karanta Fatiha tun daga alhamdulillahi har wala dallin ga kabbara ta farko. Idan liman ya ce Allahu Akbar, kai ma ka ce Allahu Akbar, kabbara ta biyu, sai ka yi salati ga annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan ka yi salati, sai liman ya ce Allahu Akbar, kai ma ka ce Allahu Akbar, kabbara ta uku kenan. Sai ka yi addu'a ga wanda ya rasu ko waɗanda suka rasu in ga wakin da yawa ne. In namiji ne, Allahumma gafir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma gafir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma wafu anhu, Allahumma wafu anhu, Allahumma ahsin madkhalahu. In mace ce, Allahumma gafir laha, Allahumma gafir laha, lahu laha, bambanci kenan. Mace Allahumma gafir laha, bakin gwalgwado addu'o'in da ka hardace sai ka yi su. Idan aka yi kabbara ta huɗu, Allahu akbar, sai ka yi kabbara, sai ka ƙara yi ma wanda ya rasu addu'a gajeriya. Babu laihi, malamai suka ce sai ka gama da addu'a ga kanka: Allahumma la tahrimni ajrahu wa la taftinni ba'dahu, Allahumma la tahrimni ajrahu wa la taftinni ba'dahu. Ya Allah, karka haramta mani ladashi kuma karka jarabe ni da abin da irin na hallaka da sauransu baya ne. To sai ka sallame daga nan, shikenan. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ƙara sani da ɗaukaka malam.
Amin, da ilimin amfani har kai ma haka.
Malam, in ka amshi jariri, wace addu'a ake maya?
In ka amshi jariri, to in za ka yi tahaniki shine kaman za ka raɗa mai suna, shine za ka yi wato kiran sallah ga kunnen dama, iqama ga kunnen hagu, sannan kuma wato sai ka ambace shi da suna nai, sai ka ce Allah shi mashi albarka, Allah ya mashi albarka, Allah ya raya cikin musulunci. Ko da Hausa ka iya sai ka yi, Allah ka mai albarka, Allah ka raya mana cikin musulunci, Allah ka sa ya zama shiryayye. Sai ka yi addu'a gwargwadon abin da ka iya, shi kenan. In kuma kana nihin kawai a baka jariri, ko kuwa kawai ka je ga gidan abokinka ko ɗan uwanka, kawai sai aka baka jariri, to nan babu wata keɓantattar addu'a ta daban. In ka ga dama ka iya cewa Allah ya albarka, shi kenan. Wato bakin ta kenan, ba iyakance ba, ni dai ban sani ba. In akwai ta wadda wata addu'a da aka keɓe ana duk wanda ya amshi jariri dole sai ya yi ta, to ni dai ban san ta ba, ban sani ba. Na'am.
Wannan mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Kai ma haka, Allah ya saka alheri, Allah ƙara mara Allah biya mana am Allah sa mara mu albarka baki da.
biya bukatu na
Na'am.
Tambaya, ko ya halitta a yi tawassali da sadaka?
Eh, ya halitta a yi tawassuli da sadaka saboda ibada ce. Wannan ma ne ya sanya har malaman tsibbo suke sa ake gagare raguna suna cinye nama. Can asulin shi malaman tsibbon masu ilimi ne, suna nihin yanke dabba da sunan Allah ibada ne. To sai su sa kaka yanke rago dan ƙaririn rago da sunan Allah, sai a yi tawassuli da ibada da kai ta yanke rago, sai a roƙa maka Allah, sai Allah ya biya buƙata. Amma ba dan tsahi ba ne, a dan kawai ka yanke rago da sunan Allah ne ka yi ibada, asali haka ne. Daga baya ne aka samu wasu 'yan tsibbo, wasu 'yan sihiri, sai suna ma jingina abun ga a yanke abu kaza kaza ko iri kaza ko sai guda kaza ko mai kala kaza. To.
To daga nan an saki hanya, an kama hanya mai kai mutum ga tsafi da shirka da kafirci. Amma wato don an kaga ai aka yanke ragon sadaka ake da naman ko? To sai ce ai kaga ga lada ta yanka da kai da sunan Allah, ga lada ta sadaka da kai da naman. Shi ma liman sai ya sha nama, ya bai sha nama ba. Ka gane karatun aiko? To abu na gaba, wato haka nan kuma in kai sadaka ko da dala 5 ko da dala 10 ko da hatsi ko da abinci, gwargwado abu da ka Allah hore maka, sai ka yi da niyyar dan Allah ya karɓa ma. To in kai da niyyar dan Allah ya karɓa, yanzu ibada ka yi, to babu laifi kuma ka ce ka roƙi Allah, wato bayan ka ibada da neman Allah shi biya maka buƙatarka. Haka nan ne karatun Alƙur'ani, idan aka zanna aka yi karatun Alƙur'ani, ibada ce aka yi, sai a yi tawassuli da ibada da aka yi ta karatun Alƙur'ani. Asali za ka karanta dan Allah, dan Allah ya baka lada kaɗai. To ma bayan ka gama karatun sai ka yi tawassuli da ibada da kai ta karatun Alƙur'ani, sai ka yi addu'a da nuhin Allah ya biya maka buƙatar ka. To kamar haka ne duk ibadodi ana yin tawassuli da su, har da son Annabi da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, wato muna ƙaunar Annabi, to ƙaunar Annabi ibada ce, Allah ka biya mana buƙatar mu. To kamar irin wannan duka ana yi. Na'am. Amma ka yi tawassuli da wani ma ka ce dan wani malami ko dan kaza kaza, to wannan ne kuskure. Amma ana tawassuli da ibada. Na'am, kuma ana tawassuli da sunayen Allah. Na'am.
Na'am, wani bai san tawassulin ba ma, malam.
Tawassuli shine wato kaman ka riƙe shi kamar kai kamun kafa da ibada. Ka yi ibada, to kai kamun kafa, ya Allah, albarkacin ibadan nan da na yi ko? To shine da haka, wato ko da baka hidi haka nan ba, ai kana nihin tun da kai ibada nan take kai ka roƙi Allah. Kana nihin kai kamun kafa da ga ibadai, ko ba haka ba? Albarkacin wannan ibada da kai sai Allah shi biya maka buƙatarka. Kenan marmakin kawai kana tahiya garam garam kai addu'a, sai ka bari sai da ka je kai wani karatu ko kai wasa sadaka, kaga ai sai da kai shi nan take kana gama ibada sai kai hada ta da roƙon Allah. Shine na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, in ka sayi wani abu ka yi sadaka da niyyar Allah ya kai ma wani lada kabari.
Na'am.
Yana yi ko?
Yana zuwa sosai. Sadaka tana zuwa, kana da iyaye. Su uwaye ka yi sadaka don ladar ta je musu, babu saɓani. Tabbas ɗiya idan suka yi sadaka Allah kai ma uwayensu tana je musu. Kaza ka ko kama sadaka mai gudana. Za a gina wata makaranta sai ka sa kuɗi da nuhin Allah shi kai musu. Kullum aka yi aiki da makarantar ladan na zo musu. Za a gina masallaci ka ba da. Kullum aka yi amfani da masallacin ladan na je musu. Wato har ma ka sa musu ga sadaka mai gudana, shi ma har ma yahi ka buɗa musu wani asusu ne na lada dindindin. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, me ke hukuncin mutum ya ce shi baya aiki da hadisi sai dai Alkur'ani mai girma?
Hukuncin mutum ya ce ba aiki da hadisi sai Alkur'ani mai girma yana nuna shi jahili ne shi. Bai gane haɗarin da ke ciki ba, bai gane ba a iya yin musulunci ba ba tare da maganganun annabin da aka aiko ma ba. Shi Alƙur'anin ba a iya aiki da shi sai an koma ga wanda aka aiko ma. Wato ai unhwanin aiko shi ga annabin dan ya zo ya karantar da mu littafin, ko ba haka ba? To in ka ce kai zaka koya ma kanka, sai dai ka ɓace, ba za ka yi addinin ba, ba za ka iya bin Alƙur'anin ba. Kuma yi ma Allah ƙarya ne cewa ba a biya hadisai ba, inda Allah ya ce kar a yi aiki da hadisai ƙarya ne. Na'am.
Akwai masu bara addu'a.
Mana Allah ka karɓa mana, Allah gafarta mana, Allah ka yi ma rayuwar mu albarka, Allah ka yi ma uwayen mu gafara da malaman mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah subhanahu wataala ka yi ma ƙasar mu albarka, Allah ka zauna ƙasar mu lafiya, Allah ka kare mu, ka kare ƙasar mu daga dukkanin sharri masu sharri. Ya Allah, duk mai nihin mu ko ƙasar mu da sharri, Allah ka tsare mu daga sharrin su, Allah ka maida mai sharrin su, ku ce amin. Ya Allah, duk masu bukatoci na alkhairi, Allah ka biya mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, kafin mu ci gaba da darasin akwai sanarwoyi kamar haka. Abu na farko, akwai gagarumin wa'azi na jiha da ƙungiyar Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa za ta gabatar insha Allahu a garin Saye Sabuwa. Da haka muna kira ga musulmi baki ɗaya su shirya su tahi wannan wa'azi na jiha na Ihya Sunna a Saye Sabuwa, a haɗe dankam a can. Insha Allahu mu ma za mu halarta, wato ni ina ma cikin waɗanda za su gabatar da wa'azi a Saye Sabuwa insha Allah. Sanarwa ta biyu, akwai gagarumin wa'azi ranar Lahadi a garin Magaji. Garin Magaji dai wannan wadda da ka je tsamiyar garin Sunna sai ka race sai garin Magaji ta gabas da Mata Iko. ‘Yan uwana masu albarka, kahin shehin malami ya garzayo, kamar yadda aka saba kowace Alhamis, a Sheikh Malam Suleiman bin Dawud yana gabatar da wa'azi a Tsibiri, ma'ana yana gabatar da tafsiri na Ibn Kathir. Sannan kuma, kamar yadda muka saba kowace Juma'a, akwai wa'azi na markaz, wato abin nan ne ya markaz ta gabas da LTE. Hakanan kuma akwai sabka ta Alƙur'ani mai girma tare da wa'azi na Malama Sa'ade. Na taho da takardar kuma na rasa inda na aza kaman don ranar cikakka da lokacin. Makarantar Malama Sa'ade akwai sabka ta Alƙur'ani tare da, wato abin nan ne ya tare da wa'azi. Na'am, yanzu ga shi radio abin nan ne Garkuwa sun taimaka min da takardai sanarwa ta sabkan Alƙur'ani. Da haka, yan uwana masu albarka, wannan zai kama ranar Lahadi, 14 ga watan Jumada Akhir, wanda ya daidai kuma ga 14 ga watan Desambar. To, Malama Sa'adatu Haruna Mai Zabura Umar da ɗalibanta Malama Fatima Idrisa suke farin cikin gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa wata shahararrar walima ta sabkan Alƙur'ani mai girma na ɗalibansu guda 24 a nan garin Maraɗi, Zaria ta biyu, gabacin wato LTE, wato abin nan, insha Allah, arewa, abin nan, arewa kusa da gida mai hoton Inyasi. Za a fara karatun Alƙur'ani mai girma daga ƙarfe 9:30 na safe zuwa ƙarfe 2 na marice na rana, insha Allah. To wannan shine abin da za a yi wajen walima ta malama, makarantar su Malama Sa'ade. Makaranta ce, tsohon makaranta ta mata ta unguwanmu dab da tsohon gidana. Har yau tana nan arewa da gidana babu nisa. Yan uwa masu albarka, sai gagarumin wa'azi na ƙasa da ƙasa, insha Allahu, da za mu gabatar a garin Gaya, Gaya, Gaya Doso, wato Gaya ga ta can, wato gab da iyaka da ƙasar Benin. Shi ma wa'azin sai ƙara kusantowa yake, domin za a yi shi ne 3 da 2, 3 da 4 da 5 ga watan 1 na 2025. Yau wannan wata yana 11 kenan, wato wa'azin shi ma sai darka kowa yake. Kenan bai wuce kwana 20 ba, insha Allah. Da haka, 'yan uwa musulmi, sai a yi tanadin kuɗin mota domin tahiya wannan gagarumin wa'azi na birnin Gaya Doso, insha Allah.
Kahin malam ya garzayo, muna ƙara bayani akan cewa aƙida ita ce addini, addini shine aƙida. Idan Allah ya arzita ni ko ya arzita ka ko ya arzita mu da imani, kuma muka dawwama muka tabbata akan imani har muka mutu akan imani, to mu ne waɗanda muka ci ribar rayuwar duniya. Sai da imani ake cikawa da imani. Har abada wanda baya da imani ba zai cika da imani ba. To menene imani? Imani shi ma babin aƙida ne, shi ne ma kan gaba. Domin wato yin imani ke sa a musulunta. Ko an haihe ka akan musulunci, riƙe imani ke sa ka tabbata akan musulunci. Wato al'imanu lughatan at-tasdiqu, abin da ake ce ma imani ga harshen Larabci ba da gaskiya da yarda da abu, shine imani. To a istilahanci, a shari'anci, a ilmanci, a malance, menene imani? Shine imani shine qaulun bil lisani wa tasdiqun bil qalbi wa amalun bil jawarih. Imani abubuwa guda uku su suke gamuwa a musulunci, a malanci, su baka imani. Imani akwai na furtawa da baki, wato shine kan gaba ka furta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan yin furuci da kalmar tauhidi, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne. To wannan kalmar da muke furtawa ga baki, mu yadda da ita cikin zuciyarmu, mu furta da baki da duk wasu bayan kalmar shahada ce kan gaba, da duk wasu abubuwa na furta da baki na imani mu furta, sannan mu yarda a cikin zuciyarmu. Wanda ya furta kalmar la ilaha illallahu amma bai yarda da ma'anar ba cikin zuciyar shi, shine manahuki, shine kafiri cikin riga. Hakanan kuma bayan mun yi imani, mun yarda, mun amince da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, da dukkanin abubuwa na aƙida da suke da alaƙa da wannan kalma, to sai kuma mu yi aiki da ma'anar ta la ilaha illallahu da gaɓoɓinmu. Idan muka ce la ilaha illallah, mun ɗauki alƙawali ne ba mu yarda ba cewa akwai wani abin bauta na gaskiya a duniya gaba ɗai, sama da ƙasa, ko ina gaba ɗai, sai Allah kaɗai. Ba mu yarda ba, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan mun ɗauki alƙawali shi Allah wanda shi kaɗai ne abin bauta na gaskiya, to shi kaɗai za mu bauta ma. To alƙawali ne muka ɗauka na bautar Allah shi kaɗai. To sai mu aikata alƙawalin da muka ɗauko da zukatanmu da gaɓoɓinmu da gangar jikinmu baki ɗaya. Sai mu yi bautan mana wadda muka ce ba za mu yi ta ga kowa ba sai Allah. To ibada akwai itiqadiyya, akwai wadda ake da imani, shine yarda da zuciya da amincewa da duk abubuwa na imani, da amincewa duk abubuwa na aƙida, da ƙaryata duk abubuwan da ake so a ƙaryata a musulunci. Wato da yarda da duk abin da shari'a ta zo da shi a cikin zuciya cewa daidai ne, da yarda da duk abin da ke haramun a cikin zuciya mun yarda haramun ne. To sai aiki wato fi'iliya, aiki na gaɓoɓi. To alƙawalin da muka yi ba za mu bauta ma kowa ba sai Allah, to shine bautar akwai ta zuciya, akwai ta gaɓoɓi.
Akwai har ta dukiya. Bauta ta gaɓoɓi shine kamar sallah, kamar azumi. Bauta ta dukiya shine kamar hidda zakka da tahiya aikin hajji. Wato kaga haka suke. Ibada ta zuciya, ibada ta gaɓoɓi, ibada ta wato dukiya. To duka gaba ɗaya ba za mu yi su ba sai dan Allah, sai ga Allah kaɗai. To wannan shine imani a gulguje. To duka wannan karatuttukan da kuke gani muna karantowa, gaba ɗayansu suna da alaƙa da imani, suna da alaƙa da rukunnan imanin nan guda shida. Aƙida shine ka yarda da abin da musulunci ya zo da shi, Alƙur'ani ya zo da shi, wato ingantattun hadisai suka zo da shi, suka ce mu yarda da shi, to mu yarda da shi shine aƙida. Aƙida shine mu ƙaryata, mu ƙiyarda da duk abin da Alƙur'ani ya ce mu ƙaryata ko sunna ta ce mu ƙaryata. Misali, Kiristoci sun yarda Annabi Isa ɗan Allah ne, mun kuma a wurinmu a musulunci wannan yarda kafirci ne, da haka dole mu ƙi yarda, mu ƙaryata cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Misali, ‘yan haƙiƙa sun ce komi Allah ne, to alhali kuma alƙur'anance a sunnance wannan kafirci ne, har ya na Kiristoci zama kafirci. To ga aƙida dole mu yarda wanda ya ce komi Allah ne kafiri ne, ya yi kafirci. Wanda ma bai yarda da kafirci ba ne shi ma ya kafirta. To kama haka nan ne, kira cikin musulunci akwai cikin aƙida akwai abubuwan da ƙaryata su shine aƙide. Ƙin yarda da shi shine kake da aƙida mai kyau. Yarda da miyagun aƙidu kafirci ne. A cikin aƙidu akwai abubuwan da yarda ne ake so ka yi da su, su kuma in ka ƙaryata su ka kafirta. To wannan shine aƙida. To cikin abubuwan da musulunci ya ce mu yarda da su, sai ka samu 'yan bid'a wanda suka zo da bid'o'i har cikin aƙida, sun zo da wasu abubuwan da shi Alƙur'anin bai ce a yi imani da su ba, hadisai ba su ce a yi imani da su ba, musulmin harko ba su ce ba su yi imani da su ba, sai a zo da su sabi fil. Wasu ma daga Kiristoci aka samo, wasu daga Yahudawa aka samo, wasu ma daga bautar gunki aka samo aƙide, wasu daga 'yan falsafa, 'yan filo masu ƙaryata addini aka samo. Sai a zo a ce wai shi ma yanzu musulunci ne mu yarda. To kaga su ne miyagun aƙidu marasa asuli, wato na bid'a da aka samo su. To cikin miyagun aƙidu sababbi da wasu suke so su zo da su cikin musulunci, akwai waɗanda yarda da aƙidun waɗannan kai tsaye kafirci ne, shine bid'o'i mukaffara masu kafirta mutum. Akwai waɗanda aƙidun da su yarda da su bai kai kafirci ba, sai dai haramun ne. To shine bid'o'i waɗanda ba masu kafirtawa ba amma na haramun. Da haka babu wata bid'a mai kyawu ta halal, duka bid'o'i abin da ake cewa bid'a sabon addini da aka kirkiro shi. Yau masu albarka, ga malam ya garzayo, za mu ba shi dama, mun yi sanarwoyi duka. Sai akwai wani wa'azi na da Malam Rabilu ya ce na mata, wata mace ta kire shi ta tambaye shi wa'azi, amma bai yamanci unguwai ba, sani ba kuma ya samo ya gaya ma, in ya gaya ma shi kaɗai ne ya saura wanda bai yi sanarwa, amma in ban da shi dukkan sanarwa wa'azi na yi. Allah ya karɓa mana, Allah sa mu dace. To bismillah malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, yau muna 10 ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Za mu dasa kai tsaye cikin karatunmu na wannan littafi. Kamin haka nan zan ba da lamba ga 'yan uwa masu aiko tambayoyi. Kenan sai a rubuto tambayoyi a aiko bisa kan lamba ta MOB 905 80 da 905 83 20 sai 60, 905 83 20 60, ko kuma bisa lamba ta Airtel 999 902 66 64, 99 sau uku sai 2, 66 sau uku sai 4 ƙarshe. Insha Allah ta'ala sai a rubuto a aiko bisa wannan lambobi. A ƙarshen darasi za a karanto kuma za a ji amsa insha Allah. Wanda suke tare da mu cikin karatunmu na Mawsu'atul Aqidatu Sahiha na Abu Umar Muhammad ibn Abdul Malik Az-Zaghabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan wa hafizahu. Can idan ba a manta ba, mun tsaya ne an yi bayani bisa kan abin da ake nihi da tawili.
To hayo an sake maido tawilin.
Eh, na'am.
Sau biyu ya zo da shi malam.
Na'am.
Eh, shi yasa kake ganin ga kuma wani tawili, kai kuma can baya kaga wani tawili. Can baya an zo da tawili saboda matsayin shi da yadda ake son a gane shi. An yi ɗan gajeren bayani can basin tawili, ni na karanta shi ba kai da ban ka ba. To kuma har aka sake maido ta'arifin tawili don a nuna mahimmancin sanin shi a cikin babin karatun aƙida.
Na'am.
Na'am.
Yace ta'arifu ta'awili lughatan wa istilahan. Kenan ta'arifin tawili a yaren Larabci.
Ai mun yi kada uku Yawa, to sai ta.
da kuma imin shi. Da kuma istilahi. Madatu awwala fi kulli isti'malatiha al-lughawiyya. Dukkanin inda aka yi amfani da ita a yare na Larabci tufidu ma'anar ruju'i. To tana nuni akan ma'anar komawa wal aud, kenan da dawowa. Ja'a fil lisan, ya zo a cikin littafin Lisan al-Arab, al'aulu ar-ruju'u, cewa al'aulu ma'anan shi dawowa. Ala shay'u ya'ulu aulan wa ma'alan raja'a. Kenan aka ce ala shay'u ma'ana abu ya dawo kenan. Wa awwala ilaihi shay'u raja'u, ma'ana ya dawo da shi. Wa alat an shay irtadaddat, kenan wa alatu an shay, alatu an shay ma'anan shi irtadattu, na dawo da gare shi. Wal ilu wal ailu min al Wahshi, shi kuma wannan daga cikin dabbobi ne. Wakila huwa al wa'lu, wasu sun ce shi ne kawai ragon daji. Qala al farisiyu summiya bidhalika li ma'alihi ila al jabal yatahassanu fihi, ya ce an sanya mai wannan sunan saboda komawa da yake wajen duci yana mai da shi kamar wani katangan shi. Wakala Abu Ubaid fi qawlihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Abu Ubaid ya faɗi a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce babu wanda ya san tawilin shi sai Allah. Qala, ya ce at-ta'wilu al-marji'u wal masir. Yace makoma ma'khuzun min ala ya'ulu ila kaza. An ɗauko kalmar ne daga ala wadda take da ma'anar ya koma, ya ulu yana komawa, ila kaza zuwa kaza, ay sara ilai. Wa awwaltuhu sayyartuhu ilai, na maida shi zuwa gare shi. Wa fi tahzibil lugha wa amma ta'wil fa huwa taf'il min awwala yu'awwilu ta'wilan, ala ya'ulu ay raja'a wa adam. Wa qala Ibn Faris, Ibn Faris ya ce أو أول الحكم إلى أهله أي أرجعه ورده إليه، أنا يا ميد حكم zuwa ga masu shi. Wa alal jismu ila nihfin ay raja'a ila tilka alhala, ana jiki ya koma zuwa ga rama. Wa min hadha albab ta'wilul kalam, daga cikin wannan babin ne Tawilin magana, wa huwa aqibatuhu, ai ana nihin ƙarshen zance, wa ma ya ulu ilaihi, da kuma abin da yake komawa zuwa gare shi. Wa zalika fi qawlihi ta'ala, wato wannan shine faɗin Allah ta'ala da ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, shin akwai abin da suke jira illa ta'wiluhu yawma ya illa ta'wilahu yawma ya'ti ta'wiluhu. Hakenan ta'wiluhu a nan shine wato ƙarshen zancen, makomar abun. Shine Allah ta'ala ce yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da tawilin shi zai zo. Kenan sai nuna ranar da tabbatuwar abin zai zo. An ce wanda ya saba ma Allah za a mai azaba, to tawilin abin shine kawai ga ana mai azaba ya gata nan. Yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, waɗanda suka yi watsi da shi gabanin haka za su ce haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo mamu da gaskiya. Wa yaqulu ma yaqulu ilaihi fi waqti ba'thihim wa nushurihim, abin da yake cewa shine abin da za su komawa zuwa gare shi a lokacin tado su, lokacin tara su gaban Allah. Idan at-ta'wilu huwa ma awwala ilaihi aw yaqulu ilaihi aw ta'awwala ilaihi. Kenan tawili shine abin da abu ya koma gare shi ko yake komawa. Wal kalamu innama yarji'u wa ya'udu wa yastaqirru wa yaqulu ila haqiqatihi allati hiya ainul maqsud bih. Shi kuma magana yana komawa ne zuwa ga haƙiƙani, yana tabbatuwa ya koma zuwa ga haƙiƙanin abin da shine da karan kanshi abin da ake nihi da magana. Wa hadha huwa al-ma'na al-warid fi al-kitabi was sunnah, wannan shine ma'anan da ya zo cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ma'anar ta'awili fi istilahi ulama falahu thalathatu ma'ani. Amma me ake ce ma tawili a istilahin malamai? Kina wannan bayanin da ya gabata duka an gaya ma'anar tawili ne a asalin yaren Larabci. To yanzu a wajen malamai na aƙida idan suka ce tawili me suke nihi? Al'awwal kenan yana da ma'anoni uku. Ma'ana ta farko, al'awwal an yurada bitta'awili haqiqatu ma yaqulu ilaihi al-kalam. Ya zamanto abin da ake nihi da tawili shine haƙiƙanin abin da magana take komawa zuwa gare shi. Wa in wafaqa zahiruhu, ko da ya dace da zahirin nashi. Wa hadha huwa al-ma'na alladhi yuradu bi lafzi at-ta'wil fil kitabi was sunnah. Wannan shine ma'anar da ake nihi da lafazin tawili cikin littafin Allah da sunna. Ka kaulihi ta'ala, kawar faɗar Allah Maɗaukaki, hal yanzuruna illa ta'awila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl. Kenan ayar da muka karanta yanzu. Wa minhu qawlu Aisha, daga cikin shi ne faɗar Aisha radiyallahu anha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yawaita faɗi a cikin ruku'in shi da cikin sujadan shi, subhanaka Allahumma rabbana wa lakal hamd Allahumma ghafirli. Ya ta'awwalul Qur'an. Kenan sai Aisha ta ce yana tawilin Alqur'ani, ma'ana yana fassara shi kenan, yana gayin abin da ma'anan Alqur'ani take nihi. الثاني نبي يراد بلفظ التأويل التفسير، وهو اصطلاح كثير من المفسرين. لفظ تاويلي akan nufa da shi ma'anar tafsiri, shine istilahi na da yawa daga cikin malaman tafsiri. Wa lihadha qala Mujahid, don haka ma Mujahid ya ce Imamu ahli tafsir, jagoran malaman tafsiri, innar rasikhina fil ilm ya'lamuna ta'wil al mutashabih. Lalle waɗanda suke tabbatattu a cikin ilimi su sun san menene tawilin ayoyin da suke da rikici. Fa innahu arada bidhalika tafsirahu wa bayan ma'anihi, abin da yake nihi sun san tafsirin shi da bayanin ma'anonin. Wa hadha mimma ya'lamuhu ar-rasikhun, wannan kuma yana daga cikin abin da wanda suka tabbatu a cikin ilimi suka sani. الثالث na uku an yurada bi lafzi at-ta'wil sarfu al-lafzi an zahiri. Ma'ana ta uku shine zamo abin da ake nihi da lafazin tawili kautar da lafazi daga zahirin shi, alladhi yadullu alaihi zahiru, daga abin da shi zahirin yake nuni.
A ban kara shi da tsiya amma shi wata ma'ana ta daban.
Ila ma yukhalifu zalika, a kai shi zuwa ga abin da zai sabawa wannan. Li dalilin munfasilin yujibu zalika, saboda wani dalili na rarrabe wanda ya rabu da wannan zancen, wanda shi yake wajabta dole sai an yi haka. Wa hadha ta'wil, to shi fa wannan tawili, la yakunu illa mukhalifan lima yadullu alaihi al-lafaz wa yubayyinu, baya kasancewa sai dole ya saba wa abinda lafazi yayi nuni a gare shi, abinda lafazi ya bayyana. Wa tasmiyatu hadha ta'wilan, kiran wannan da suna tawili, lam yakun fi urfi salaf, babu shi a cikin abin da magabata suka sani.
Na alƙalan kwashe nasi ana ba shi wata ma'ana.
Su ba wannan bane suke ce ma tawili.
Su kawai iya fasarta abu da kyau shine tawili wurin musulmin harko.
Na'am.
Ka san kace salafin ma wani bai sani ba.
Ƙwarai.
Sai ka ce wurin musulmi na harko wanda mu su ne muke koyi da su.
Na'am.
Sai da fasararsu muke yarda. Idan suka fasarta alqur'ani, kai dan ƙarshen zamani ka fassara sabanin nasu, sai mu yi watsi da naka.
Na'am.
Na'am.
وإنما سمي هذا وحده تأويلا، وإنما سمى هذا وحده تأويلا طائفة من المؤخرين، من المتأخرين. Wato wanda kaɗai ya kira wannan da suna tawili wasu jama'a ne daga cikin mutane na baya, alkha'idina fil fiqhi wa usulihi wal kalam, waɗanda suka kutsa cikin wato karatun fiqhu da usulul fiqhi da kuma karatun ilmul kalam. Wa hadha huwa at-tawil allati ittafaqa salaful umma wa immatuha ala dhammi. To wannan fa shine tawilin da magabatan al'umma gaba ɗayansu da jagororinsu suka yi ittifaki akan zargin shi. Wa sahu bi ahlihi min aqtar al-ard, shine wanda suka ɗaga murya ga masu yin wannan tawilin a sasannin duniya. Wa ramau fi atharihim bishuhub, sune wanda suka ɗora jefa wato taurari a cikin gurabunsu, ma'ana su ne ma'ana kamar yadda ake jihar shedanu, to haka su ma suka ɗora jehe su suna wato ƙaryata ƙaryar da suke. Wa hadha at-ta'wil alladhi anahu aktharu man takallama min al-mutaakhirin, wannan tawilin shine mahi yawan wanda suka yi magana cikin malamai na baya shine suke nihi fi mas'alati sifati, wanda suka yi maganganu a cikin mas'ala ta sifofin Allah wal qadari da mas'ala ta qaddara wa nahwiha da abin da ke kama da wannan.
Kenan muka ɗauki wannan tawili shine ma asalin duk ɓacewan ɓatattu. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa huwa min a'zami usulid dalal wal inhiraf. Yana cikin mahi girman ginshiƙai na ɓata da kauce ma daidai, haithu sara zari'atan li ghulatil jahmiyya wal batiniyya wal mutasawwifa, domin ya zamo wata kafa ce ta masu wuce iyaka cikin jahamiyya da baɗiniya da sufaye, fi ta'awilin takalifi shar'iyya, a wajen yin tawili akan ababen da Allah ya ɗora ma bayan shi na shari'a, ala ghairi maqsudiha, ayi tawilin su akan ba abin da suke nihi ba, aw isqatiha, ko kuma a jefar da su gaba ɗaya, aw ta'wili jami'il asma'i wa sifat, ko kuma yin tawilin dukkanin sunaye da sifofi na Allah. Wa ahadu ta'wilil mazmum, masu tawili wanda yake abin zargi, maratib, matakai ne, ma baina qaramita wa batiniyya, tsakanin qaramita da batiniya, ya ta'awwaluna al-akhbar wal awamir, wanda su wannan suna tawilin abin da ya zo matsayin labari da abin da ya zo matsayin umarni.
Karamita mun karanto su, wata firka ce ta 'yan shi'a, wani kala wani sashe ne na 'yan shi'a. Batiniya kauta shahi 'yan shi'a da 'yan su da sufaye da kuma abin nan 'yan falsafa, 'yan filo, ai mun karanto shi ma baya. Dukkanin su kaga sun ɓace ne dalilin tawili.
Yin shi can cikin Littafin da muka kare.
Kuma nan ma ba ka dan mun dan tabo shi.
Na'am. Wa ma baina sa'iba falasifa.
Yawwa.
A tsakanin kuma ‘yan falsafa wanda ake ce masa'iba amatul akhbar an Allah wal yawmil akhir, wanda su kuma suna tawilin dukkanin.